الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan darasi namu mai tarin albarka na hukunce-hukuncen sallan azumi a wannan gidan talabijin mai daraja Wisal Hausa TV, muna farin cikin haɗuwa da mutane a wannan darasi namu mai tarin albarka. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun yi bayani dangane da wato shimfiɗa domin tarban sallan azumi, wanda yake ɗaya ne daga cikin salloli waɗanda musulmi suke taruwa a farfajiya cikin annashuwa da farin ciki domin godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda kammala azumin watan Ramalana. Wannan sallah na ainihin sallan azumi, kamar yadda ake kira wato Idul Fitri, yana ɗaya daga cikin wato salloli waɗanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tun da ya fara aiwatar da su a birnin Madina bayan ya yi hijira daga Makka, wato bai taɓa bari ba har ya bar duniya. Saboda lokacin da manzo Allah ya je birnin Madina ya samu mutanen Madina suna da waɗansu ranakun da suke taruwa suke yin idi, suna nuna farin cikinsu da annashuwa, ana abubuwa irin da jahiliya. Ya ce faƙad abdalakum Allahu tabaraka wa ta'ala, hakika Allah laqad abdalakum Allahu tabaraka wa ta'ala, hakika Allah ya canza muku wato waɗannan ranaku da abin da ya fi alheri. Shine aka samu idi na ainihin azumi da kuma idi na lahiya, kamar yadda malaman tarihi suka yi bayani. Saboda haka wato idan da ana taro irin na jahiliya, musulunci bai goyi bayan wancan ba, to yanzu ga wanda yake da asali na musulunci. Shi yasa idan aka kammala azumi kwanaki 29 ko 30, to ranar 1 ga watan Shawwal, wato lokacin wata ya tabbata kenan an ga wata, to rana ne da ake gwada farin ciki ake taruwa. Saboda haka shi yasa aka yi bayanin cewa a wannan rana ana son musulmi su fita, wato su tafi ainihin almusalla domin aiwatar da wannan sallah ɗin, domin su daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'iman da ya yi na gwada watan azumin Ramalana. An yi azumin Ramalana lafiya, an yi ainihin tahajjud lafiya, an yi itikafi lafiya, an ba da zakan fidda kai da sauran ire-irensu. Shi yasa waɗansu malamai suka tafi akan cewa wato sallan idin nan na azumi wajibi ne daga cikin wajiban salloli ko salloli waɗanda suke wajibai. Saboda haka suka ce salatul idi ko salatu idil fitri wajibatun, wato sallan idi na ainihin azumi wajibi ne. To sai dai kuma kamar yadda muka sani, salloli waɗanda suke wajibai, kamar yadda muke faɗa da Hausa, waɗanda suke wajibai su ne dole salloli guda biyar ne: sallan asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i. Sannan sai sallan juma'a wanda ake yi a kowane mako a madadin sallan azahar. Saboda haka waɗannan su ne wajibai waɗanda suke farillai. Sai dai kamar yadda wasu malamai suka yi bayani, wajibin nan da ake magana ko wajibin nan da ake magana a nan ba wai ana nufin wajibci na farlanci ba, Idan dai ba haka ake nufi ba, ana nufin wajibci na muhimmanci, saboda tun da manzon Allah ya fara sallan idi bai bari ba, to wannan za a iya karɓansa hannu biyu. Saboda haka shi yasa suka ce wajibci ne na ainihin gwada muhimmanci. Sunna ce sallan idi, sunna mai ƙarfi, tunda manzo Allah tun da ya fara a shekara ta biyu bayan hijira bai bari ba har ya bar duniya. Kuma khalifofin da suka biyo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama su ma sun ci gaba da yi, wato har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suka bar duniya da waɗanda suka biyo a bayansu har ya zuwa yau. Wannan shi yake gwada sallan idin azumi yana da muhimmanci ainu, wanda yake mutane idan suka taru suka ce ba za a yi ba saboda zamananci ko saboda ci gaba ko saboda wayewa, to wasu malamai suna ganin ya cancanta ma a yaƙe su. Kaga a wannan ɓangare ya zama fardu kifaya kenan, wato kamar waɗansu suna ɗauke mu waɗansu. Saboda yan suka yi ittifaki cewa a bar abin da manzon Allah bai taɓa bari ba, sannan khalifofin annabi, sahabban annabi radiyallahu anhum ba su taɓa bari ba, to waɗannan mutane ya cancanta a yaƙe su saboda sun rusa wani ɓangare mai girma daga cikin ɓangarorin karantarwar musulunci. Saboda haka ba za a zauna lafiya ba, bai cancanta a su ba. Kuma har ila yau akwai malaman da suke gwada wato muhimmancin sallan idi, suka ce ai sallan idin nan na azumi yana da muhimmanci tun da manzon Allah ya ce hatta mata masu jinin al'ada su fita su tafi masallacin idi din. Kuma kowa ya sani mace in tana jinin al'ada, jinin haila ko jinin haihuwa ba ta sallah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ɗauke musu sallah. Ba sa yin azumi, amma za su biya azumi. Sallah kan ba za su biya ba, sallah ta faɗi a kansu. Lokacin da suka yi tsarki kawai sai su ci gaba da sallan gaba, amma sallan baya ta riga ta faɗi a kansu. To amma duk da haka manzon Allah ya ce mata waɗanda suke alhuyyar, su ne waɗanda suke cikin jinin al'ada, to su ma su halarci masallacin idi domin saboda su shaida addu'o'in musulmi. Su ba za su yi sallah ba, ba za a yi sallah da su ba, amma lokacin da ake addu'a suna amin ko kuma su yi addu'o'i na zaman lafiya da kwanciyar hankali da samun karuwan arziki, manzo Allah ya ce su fita. Kuma manzo Allah ya jaddada a cikin hadisi cewa idan har ya kasance macen da za ta fita ba ta da babban hijabi ko jalbabi ko jilbabi, ba ta da babban hijabin da za ta rufe jikinta gaba ɗaya, to wata 'yar uwarta da take da guda biyu ta ɗauki aron guda ɗaya ta bata domin ta halarci sallan idi tare da ainihin sauran musulmi, ko da kuwa tana cikin jinin al'ada. To da wannan ne waɗanda suka ce sallan idi ainihin wajibi ne suka dage akan haka, wasu kuma suka ce fardu kifaya ne, wasu suna ɗauke ma wasu, wasu malamai kuma suka ce sunnatun mu'akkada, sunna ce mai tsananin ƙarfi. Saboda haka wanda ya ɗauka sallan idi mustahabi ne haka common abu, to wannan gaskiya magana tana da rauni ƙwarai da gaske. Abin da ya fi muka fi goyon baya shine gwada muhimmancin sallan idin azumi. In dai ba wani dalili mai ƙarfi ba, to babu yadda za a yi a ce mutum bai halarci wannan sallan idi na azumi ba. Kuma wannan sallan idi na azumi, kamar yadda muka yi bayani, ana yin sa ne a ranar 1 ga watan wato Shawwal, bayan an kammala azumin watan Ramalana. Saboda haka akwai shirye-shirye na musamman waɗanda ake so a aiwatar da su kafin a tafi wannan sallah ɗin. Saboda tunda za a je a gwada godiya ne wa Allah, ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, to dole a bincika a cikin nassosi na hadisai da nassosin manya-manyan malaman fiƙihu menene suka yi bayani, abubuwan da suka yi bayani ya kamata a aiwatar waɗanda suke da dalili, sai mutum ya yi ƙoƙari ya aiwatar da su domin ya samu lada cikakke ba tare da ya samu tawaya ko kuma tangarɗa ba. Saboda haka abu na farko wanda ake so a fara misali a aiwatar a ranar sallah kafin a tafi sallan idin azumi, wato ana son mutum ya yi wanka, ya yi ƙoƙari ya wanke ainihin jikinsa. Saboda Ali bin Abi Talib ya ambaci wato muhimmancin wanka a wannan rana, kamar yadda ya ce ranar Arfa, ranar Juma'a da ranar Idi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan yi wanka kafin ya tafi masallaci. Shi yasa idan zaka tafi sallan azumi Masallaci domin a aiwatar da sallan azumi, to ka yi ƙoƙari ka yi wanka, ka tsaftace jikinka. A yi ƙoƙari a yi wanka a tsaftace jiki gaba ɗaya, domin saboda an yi wanka za a ji daɗi ƙwarai da gaske. Ko ma ba a ce maka ka yi wanka ba, aka ce ka je ka sa sabbin kaya ko ka yi abin nan, ba za ka ji daɗi ba. Mutum ya rinka susa kenan ko yana mummutsa jikinsa, ba zai ji daɗi ba. To shi yasa shari'a ta ce a yi wanka. Wankan nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma in aka zo wankan nan, babu wani niyya a ce na yi niyyan wankan idin azumi. A'a, kai dai ka yi je ka yi wanka da niyyan za ka shirya ka tafi masallaci, wato domin saboda ka gwada farin cikinka, ka yi godiya ga Allah bisa wannan ni'ima na kammala azumin watan Ramalana lafiya. Saboda haka sai a yi wanka. Bayan an yi wanka kuma sai a yi ƙoƙari a samu tufafi masu kyau, kayan ado, a yi ƙoƙari a sanya. Saboda me? Saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara yadda da su, inda yake cewa lalle mahaifinsa Umar ɗan Khattab, Allah shi ƙara yadda da shi, ya samu tufafi na istabraki mai kyau wanda ya ainihin ajiye yana amfani da shi, domin saboda me? Saboda ya ga wannan tufafi, wato ya gan shi a kasuwa ana sayar da shi. Saboda haka sai ya je ya saya domin saboda ya amfani da shi. Amma daga baya sai ya yanke hukunci ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kyautan wannan tufa na istabraki wanda manzo Allah yana sawa a ranakun idi, da kuma idan baki sun zo manzo Allah yakan sa domin ya tarbe su. Saboda idan mutum ya yi wanka ya sanya tufafi masu kyau, to wannan yakan sa shi ya kasance cikin annashuwa da walwala da ainihin nishadi, yadda zai tafi masallaci ya yi sallan idi cikin ainihin jin daɗi ba tare da wata matsala ba. Saboda haka shi yasa malamai suka yi bayanin cewa wato a samu tufa wanda yake mai kyau, idan da hali ma a ce tufa ya kasance fari ne, domin saboda fari ya fi ba da sha'awa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da musulmi da su sanya ainihin tufafe farare, wato tufafi waɗanda suke farare, domin saboda akwai kwanciyar hankali, akwai jin daɗi, sannan akwai gwada ainihin tsafta, kuma mutum zai fito fes fes. Shi yasa ma wajen likkafani akan sanya wa ainihin matattu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar. To ko da ma ba fari ba, in dai an samu mai kyau wanda yake an wato tsara shi yadda ya dace kuma yanayin mutanen wannan waje, to lallai hakika ana son wannan. Ba lallai mutum ya samu sabo ba, don ba kowa ne yake da halin da zai ɗinka wato sabon tufa ba. Amma dai akwai wanda ake kiransa sabo sabo, sai ga kamar yau aka ɗinka shi kuma ya shekara guda. Saboda haka a wanke shi, a goge shi, lokacin da aka yi wanka a ranar idi sai a ɗauka a sa a tafi masallacin idi da shi. Idan an yi haka, lallai hakika an gwada farin ciki kuma an bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma har ila yau akwai wata ruwaya da aka samu ta Abdullahi dan Umar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana sanya wa a ranar idi, wato yawmal id, a ranar idi, burdatan hamra, wato ainihin mayafi ko kuma abaya ko bargon da yake yafawa wanda yake ja, saboda alaman nau'in jaja-jaja akwai alaman wato yakan jawo hankalin mutane, in suka kalla abin yakan ba su sha'awa. To maza Allah yana da wannan riga ta musamman wanda yake sanya ta a ranar idi. Shi yasa malamai suka kwadaitar da cewa a yi ƙoƙari wato a rinka sanya irin waɗannan tufafi kyawawa bayan an yi wanka, an yi tsafta a ranar sallan azumi, sai a sanya waɗannan kayayyaki. Bayan an sanya, sannan a sanya turare, sai kuma a yi ƙoƙari wato a ci abinci kafin a tafi masallaci, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama baya tafiya wato masallacin idi a ranar idin azumi sai ya ci wani abu, hatta ya akula tamrat, har sai ya ci wasu dabinai. Idan mutum ya samu dabino ya ci. Waɗansu suna cewa a samu alkama guda 7 a haɗiye a yi abin nan da ranan wato ranan idin azumi da kuma ranan cika ciki. Duk wannan babu nassi wanda ya tabbatar da haka. Ka samu dabino ka ci kafin ka je sallan idin azumi, ko kuma ka samu abinci ka take cikinka da shi, domin saboda ka je sallah cikin kuzari, ba ka je da yunwa ba. Tunda maganan azumi ya riga ya kare, yanzu kuma ranan farin ciki ne, ranan cin abinci ne. Saboda haka ana son mutum ya tabbatar da wannan, ya yi ƙoƙari ya ci wani abu kafin ya tafi masallaci, kamar yadda muka yi bayani.
Ya ci wani abu kafin ya tafi masallaci. To yana iya yiwuwa kafin mutum ya yi wanka ya ci wani abu, daga baya ya zo ya yi wanka ya sanya tufafi masu kyau, ko kuma bayan ya yi wankansa ya sanya tufafinsa ya ci wani abu. Domin saboda me? Saboda idan mutum ya yi wanka ya sanya tufafi ya ci wani abu, wankansa bai karye ba. Ba kamar yadda waɗansu ke faɗi ranar Juma'a, idan mutum ya yi wanka ya ci wani abu, wanka ya karye sai ya sake wanka. Ba haka ba ne. Saboda haka kana da halin ka ci wani abu kafin wanka, kafin ka sanya tufafinka, ko bayan wanka, ko kuma bayan ka sanya tufafinka. Saboda haka almuhim a yi ƙoƙari a aiwatar da waɗannan abubuwa: yin wanka, sanya tufafi, a sanya turare, sannan a ci abinci kafin a tafi wato sallan idi, kafin a je masallaci. To lokacin da aka fita za a tafi masallaci, ana son a yi kabbarori, tunda dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walitukmilul idda walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, wato domin ku cika lissafi. Idan an yi azumi 29 sannan aka ga wata, washi gari za a tashi da sallah. Saboda haka wanda bai samu daman yin azumi ba, shi ma zai tafi masallaci ya yi sallah. Kamar misalin waɗansu wato kwanaki sun tsere masa saboda tafiya ko rashin lafiya. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Saboda haka ya sha ruwa. To idan aka yi sallah ɗin nan, to bayan sallah fa an ba shi dama wali tukmilul idda. Saboda haka sai ya cika abin nan, wato ƙididdigan abin da ya tawaye a can baya. An yi azumi 29, shi kuma ya yi 20, guda tara ya sha ruwa. Saboda me? Saboda rashin lafiya. Saboda me? Saboda tafiya. Ko mace saboda jinin al'ada. To bayan sallah idan suka samu lafiya ko suka samu tsarki ko kuma matafi ya dawo, to shikenan sai ya ƙoƙari ya biya. Shine wali tukmilul idda wali tukabbirullaha ala ma hadakum, kuma domin ku yi kabarbari wa Allah, ku girmama shi saboda shiryan da ya gare ku. Shine tun daga ranar sallah lokacin da mutum ya fito sai ya yi ta yin kabbara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan fita tare da ainihin Fadl bin al-Abbas da mutanen gidansa, wanda za su rinka yin kabbarori, suna yin kabbarori, wato ba wai suna haɗa baki ne su yi kabbara kaman waƙa ba, kamar yadda waɗansu za gansu a aikin haji idan sun zo suna talbiya ana yi a jere a dunkule, labbaik Allahumma labbaik, an haɗa baki, ko subhanallahi wa bihamdihi, ko la ilaha illallah, ko wani yana ja wani yana amsa. Ba haka manzon Allah ya yi da waɗanda yake fitowa da su yayin da zai tafi masallacin idi ba. A'a, ba haka annabi ya yi ba. Kowa zai yi kabbaransa ne. Saboda haka kowa zai yi kabbaransa daidai gwargwado cikin ainihin natsuwa, kuma babu laifin mutum ya ɗaga murya, sai dai za ka ɗaga muryan da ya dace ne, wato ba ɗaga murya cikin hayaniya ba. Saboda haka a nan ba ambaci ainihin kabbarorin da za a yi ba, ko irin nau'in kabbarorin da za a yi ba. Saboda haka mutum zai yi ne abin da ya sauka gare shi. Shi yasa duk inda shari'a ba ta ƙayyade ta ce a yi abu guda kaza ba, to babu wanda ya sai ya ƙayyade sai manzon Allah. Saboda haka inda Allah bai ƙayyade ba, manzon Allah bai ƙayyade ba, ba mai ƙayyadewa. In dai aikin ibada ne, dole a tsaya a bisa ƙaidin da Allah ya sanya, ko kuma abin da manzon Allah ya sanya, ko ƙididdigan da Allah ya tsaya a kansa, ko kuma ƙididdigan da manzon Allah ya ambata. Abin da malaman Ahlus sunna wal jama'a suke yin bayani kenan. To kaga a nan baka isa ka zo ka ce wa mutane su ce abu kaza da kaza da kaza, ko su yi kabbarori gwargwadon kaza ba. A kowa ya yi gwargwadon hali abin da zai iya, tun da la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya. Don haka waɗannan kabbarori za a yi abin da ya sauwaka. Kana iya cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kana iya cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kana iya subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Almuhim mutum ya yi ƙoƙari ya yi kabbarori, ya rinka yin kabbarori yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya tafi masallacin idi. Kun ga nan babu taɗi, babu surutayya, babu hayaniya, babu waƙe-waƙe. Saboda haka abin da ake so a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, domin ku kasance daga cikin masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine wa la'allakum tashkurun, wato ko za ku kasance daga cikin masu godiya.
Shine godiyan kenan, ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Ba surutu ake yi ba, ba hayaniya ake yi ba, ba taɗe-taɗe ake yi ba. Amma abin da ya zama wajibi wannan babu laifi a ambata, tunda ba ce kai ta yi kai ta yi kamar ranka zai fita ba. A'a, ka ambaci Allah cikin natsuwa, wato cikin girmamawa, cikin annashuwa, domin ka gwada godiyanka ga Allah subhanahu wa ta'ala. An kammala azumin watan Ramalana lafiya, gashi yanzu kuma an kama hanya za a tafi masallaci. Saboda haka za a je a yi sallan idi, sai a ci gaba da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan nan kuma idan an tafi masallaci, to in aka je masallaci za a yi sallar nafila kafin liman ya zo, tunda masallaci aka je. To masallaci dai kashi biyu ne. Akwai almasjid, masallaci wanda yake ginanne, ko aljami, masallaci wanda yake babba ginanne, wanda ake sallan juma'a ciki, ake kamsu salawata a ciki. Sannan akwai almusalla, masallaci wanda yake inda ake sallan idin azumi ko sallan idin lahiya, buɗaɗɗen masallaci wanda shi ba ginanne ba ne, ta ko ina ana iya shigansa, fili ne mai yiwa ma a bayan gari ko a wajen gari. To saboda haka sallan idi ba a aiwatar da shi sai a masallaci wanda ake kira almusalla. Amma idan akwai lalura to za a iya yi a masallacin da ake kira almasjid ko kuma aljami ko masjidul jami. Saboda haka abinda aka fi so a je musalla, a je a yi sallah, wato buɗaɗɗen wuri wanda yake a gefen gari ko kuma fili hakan nan wanda mutane za su taru su aiwatar da sallah. To kaga wannan ya gwada in aka je babu maganan tahiyatul masjid, tunda can musalla ne, babu maganan tahiyatul masjid. Shi yasa aka ce ba a yin nafila kafin sallan idin azumi, kuma ba a nafila bayan sallan idin azumi. Saboda haka in ka je, idan mutum ya tafi masallaci sai ya zauna ya ci gaba da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, yana zikiri, yana tuna Allah subhanahu wa ta'ala har zuwa lokacin da liman zai zo. Amma ba a ainihin yin nafila kafin a zauna. Sannan kuma bayan an aiwatar da sallan idi nan ma ba a yin nafila. In za ka yi nafila kana bukata, to sai dai ka yi a gida kafin ka fita. In ka yi a gida wannan babu laifi, ba haramta maka ba. Haka ma idan ka dawo ka ce za ka yi a gida, wannan ma ba haramta maka ba. Amma dai babu wani nassi da ya ce kafin ka je idi ka yi nafila a gida, ko bayan ka dawo daga idi ka yi nafila a gida. Ba kamar sallan juma'a ba ne, akwai bambanci. Tunda ainihin sallan idi din ita ma tana matsayin wato salloli ne waɗanda suke annawafil, nafilfilin salloli ne masu ƙarfi. To saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye abin da aka ce ya aiwatar. In ka je masallaci sai ka zauna ka ci gaba da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala har zuwa lokacin da liman zai zo. Kuma wasu malamai suna bayanin cewa idan mutum zai tafi masallaci, wato ya yi ƙoƙari ya tafi masallacin nan kamar ya yi tattaki da kafansa, domin saboda tafiya masallaci da kafa ya fi lada, saboda taku ɗaya akwai kankaran zunubi, taku ɗaya akwai rubuta lada, taku ɗaya akwai ɗaukakan daraja wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa ga duk wanda yake taku zuwa ga ainihin masallaci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce diyarukum tuktabu atharukum, nisan gidajenku, takin da kuke yi zuwa ga masallaci ana rubuta wannan lada ɗin. To amma a yanzu ana samun wani lokaci waɗansu masallatan idi suna da nisa ƙwarai da gaske, wanda idan mutum bai hau abin hawa ba, mashin ne ko mota, to fa ba yi sa'a ba ma zai rasa sallah gaba ɗaya. To wannan mutum zai iya hawa abin hawa. Sai dai kuma wanda ya tafi masallacin idi da abin hawa da wanda ya taku da kafa ya tafi akwai bambanci, akwai bambanci. Idan suna da kyakkyawan niyya to ana kyauta zaton shi wanda ya tafi da kafa, wato ɗagawansa da sauƙewansa abinda hadisi ya faɗa ɗin nan za a tabbatar masa. To shi kuma wanda yake kan taya, tunda tayan yana juyawa, wallahu alamu, Allah tabaraka wa ta'ala zai ba shi ladansa gwargwadon yadda tayansa yake juyawa, yadda Allah ya tsara. Amma abin da aka fi so, wato idan da hali a tafi da kafa sannan kuma a dawo da kafa. To lokacin da aka tafi masallaci za a zauna kamar yadda muka ambata, ana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala har zuwa lokacin da liman zai zo. Idan liman ya zo masallaci to zai yi ƙoƙari ne ya ainihin daidaita sahu ko ya jira a daidaita sahu, tunda mutane sun taru sun yi yawa fiye da yadda aka saba ganin su a cikin masallatai na yau da kullum ko kuma masallatan juma'a. To saboda haka akwai bambanci wajen tsari. To wajen daidaita sahun nan a mai da hankali akan wannan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da musulmin da za su yi sallah idan sun yi sahu su daidaita sahunsu. La tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Lalle ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya sanya saɓani a tsakanin zukatanku. Ko da an zo ana magana ana tattaunawa, ba za a yi ittifaki akan magana mai amfani guda ɗaya ba. Wannan ya kawo nasa, wancan ya kawo nasa, a yi ta samun saɓani, ana samun rarrabuwa. Amma in an yi ƙoƙari an daidaita sahu, ko a sallan idi ko a sallan juma'a ko a kamsu salawa, a daidaita sahu kamar yadda manzo Allah ya faɗa, to za a samu haɗin kai da kuma dunkuluwa waje guda, kuma abin da ake buƙata al'ummar musulmi su kasance cikinsa kenan. Lokacin da aka kammala daidaita sahu, to liman zai jagoranci mutane sallah. Kun ga a nan ba a ce liman ya yi nafila kafin ya jagoranci mutane ba ko ya aiwatar da wani abu ba, a'a, yana zuwa masallaci mutane za su mimmike a gyaggyara sahu, sannan ya jagorance su sallah. Kuma kamar yadda za a iya fahimta, wannan abin ana yin sa ne tun kafin rana ta goce daga tsakiyar sama. Sallan idi na azumi ana yi ne da hantsi kafin rana ta goce daga tsakiyar sama ko kafin ta je ma tsakiyar sama. To wannan ya danganta daga yanayin wato ƙasashen da musulmi suke, yadda suka ga ya dace su sanya lokaci, domin saboda yanzu akan sanya lokaci a ce ƙarfe kaza za a aiwatar da sallan don kowa ya sani, ya kasance ya zo kafin wannan lokaci. Wannan yana da kyau, babu laifi, domin idan an ayyana lokaci da hantsi cewa ƙarfe kaza, to wannan zai ba da dama wa mutane su shirya tunda sun san lokacin da za a aiwatar da sallah. Saboda haka waɗansu suna iya yi ƙarfe 7, wasu suna iya yi 8, waɗansu suna iya yi 9, waɗansu suna iya yi ƙarfe 10, waɗansu suna yi za su iya kaiwa ma 11, domin 11 rana ba ta je tsakiyar sama ba. Saboda haka ana sallan idin azumi ne wato da hantsi. Salatu idil fitri ana aiwatarwa ne da hantsi kafin rana ta je tsakiyar sama. Saboda rana in ta je tsakiyar sama, to lokacin sallan juma'a kenan a wani kauli. Idan ta goce daga tsakiyar sama, lokacin sallah azhar kenan. To saboda haka ba a kai sallan idin azumi wannan lokaci, akan aiwatar da ita ne kafin rana ta je tsakiyar sama. Kuma kamar yadda muka ambata, wato yana da kyau a ce an samu fili wanda za a aiwatar da sallan idin azumi a wurin, musamman ma kamar yadda yake a ƙasashe da dama akan ware wurare, za a ce wannan filin idi ne, wato inda za a rinka yin sallah, wanda za ka ga bishiyoyi ne ko menene, babu wani gini. To haka ne, wannan daidai ne. Idan babu hali kuma, to sai a aiwatar a masallatan da aka saba yin salloli na juma'a, manyan masallatai, domin saboda kowa da kowa ya samu zuwa yadda zai sallah cikin natsuwa ba tare da ainihin matsala ba. Lokacin da Imam ya iso masallaci, mutane suka daidaita sahu, to akwai waɗansu abubuwan da yana da kyau a lura da su. Domin saboda me? Saboda sallan idin azumi sai an aiwatar da waɗannan abubuwa sannan a kira wannan sallan idi, ba kamar nafilan yau da kullum ba ne. Abu na farko, idan liman ya zo ya wuce gaba, to zai yi kabbaran harama. Sa'an nan waɗanda suke bayansa su ma za su yi kabbaran harama da niyyar sallan idi a cikin zuciya. Saboda niyya ba a lafazi da ita sai wajen da mutum zai ɗauki aikin haji ko kuma umra, in ya je miƙati, wanda zai ce labbaika umra ko labbaika hajjan, mutum zai ɗaga muryansa ya faɗi wannan ko ya faɗa a bayyane. Amma a wajen sallah ko wajen ba da zakka ko wajen azumi, niyya a cikin zuciya take, a ƙudurta ta, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala saboda shi ake ya sani. Kuma kowane aikin ba yi niyya ba, Allah ba zai karɓa ba, inna malamalu bin niyyat, kamar yadda manzon Allah ya bayani. Saboda haka idan liman ya ƙudurta niyya zai kabaran harama, Allahu akbar, ya daga hannunsa wato daidai kunnuwansa ko kafaɗunsa, kamar da yadda aka saba daga hannu a kowace rana, kamar yadda aka saba yi a kowace sallah. Wannan kabbaran ma wato kamar yadda aka saba yi a kowace sallah, Allahu akbar, ba Allahu a'zam ba, ba kuma akbar Allah ko wani abu makamancin wannan ba, Allahu akbar, kabbaran harama kenan. To idan liman yayi, waɗanda suke bayansa su ma za su yi.
Wannan ya gwada sai liman yayi sannan ayi a kowace sallah. In dai akwai liman, to sai liman yayi sannan ayi, saboda annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya muku liman ne domin ayi koyi da shi, an sanya liman ne domin ayi koyi da shi. Saboda haka fala taktalifu alaihi, kada ku kuskura ku saba masa. Fa iza kabbara fakabbiru, idan yayi kabbara kuma sai ku yi kabbara. Wannan shine bin liman. Babu yadda za a yi mutum ya riga liman kabbaran harama a sallan idi. To in ya riga liman kabbaran harama a sallan idi, to shikenan sai yi idinsa shi kadai, amma dai ba bin liman ba. Dun babu yadda za a yi ka riga liman kabbaran harama sannan kuma ka ce kana bin sa sai yayi kai, ya zama shirme kenan. Musulunci bai karantar da haka ba. Idan liman ya kabbaran harama, to kai ma mamu sai ka yi kabbaran harama. To wannan kabbara ta farko kenan. To bayan an yi wannan kabbara ta farko, akwai kabbarori kuma ɗai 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 waɗanda za a yi su guda bakwai. Liman ya yi kabbaran harama, Allahu akbar, kowa ya yi Allahu akbar, sai ya sake Allahu akbar, sannan kowa ma ya yi Allahu akbar. Duk abin da liman ya yi sai a yi. An samu asari daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara yadda da shi, kamar yadda Imamul Baihaqi ya fitar a cikin littafinsa kuma a Sunan al-Kubra. Malamai da dama suka ce wannan asari yana da inganci ƙwarai da gaske. Shine Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara yadda da shi, ya yi bayanin cewa mutum yana da dama ya ambaci Allah tsakanin kabbara da kabbara. Lokacin da aka yi Allahu akbar, to kafin a yi na biyu kana iya ambaton Allah, kana iya ko subhanallah walhamdulillah, tunda ba ambaci ainihin kabbaran da wato zikirin da za ka yi ba. Duk abin da ka ga da hali ko ya sauwaka gare ka kana iya yi. Sannan aka yi na biyu Allahu akbar, ka sake yi Allahu akbar, a sake yi Allahu akbar, tunda dama ba wai a jere a jere haka ake yi ba tsari ba, a'a, an zo an yi Allahu akbar, kabbaran harama, kowa ya gama, liman ya sake ce Allahu akbar, sannan kowa ya yi, liman ya sake ce Allahu akbar, haka har ya gama waɗannan kabbarori ɗin. To idan ya gama kuma shikenan sai ya fara karatun Fatiha. Saboda haka sallan idin azumi haka ne mafarinta. Sai ya karanta Fatiha a bayyane, sannan sai ya karanta sura. Idan ya karanta Fatiha a bayyane, ya karanta sura, sai ya yi ruku'u kamar na yau da kullum, kamar yadda ake a sallan yau da kullum. Ya yi ruku'u, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko subuhun quddus rabbul mala'ikati wa ruh, ko kuma ɗaya daga cikin zikirorin da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A dago daga ruku'u, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu. Wannan duk liman shi zai rinka yi, tunda alhamdulillah yanzu akwai lasfika, duk abin da liman yake ana ji. Kaga nan babu wani wai ladan. Shi yasa ma tun farko baka ji an yi maganan in kiran sallah ko ta da iqama ba, don saboda me? Sallan idi babu kiran sallah, babu ta da iqama. Sallan idin azumi babu kiran sallah, babu ta da iqama. Saboda haka ba a maganar ladan. Daman ladan yakan shigo ne akwai lalura. Mai yiwa mutane sun taru sun yi yawa, lasfikan baya zuwa har inda ya kamata, ko kuma liman yana da lalura, idan ya yi magana na kusa da shi ne kawai suke ji, na nesa ba sa ji, to sai a samu wani mai babban murya ya rinka ɗagawa domin na nesa su ji. Amma alhamdulillah da yake yanzu akwai amsa kowa wanda na zuwa ko ina, shikenan ya karanta Fatiha, ya karanta sura, ya yi ruku'u, ya dago daga ruku'a, ya yi sujada ta farko, ya dago, ya yi sujada ta biyu, ya dago, sannan ya miƙe. To idan ya zo raka'a ta biyu kuma, to sai ya yi kabbarori guda shida. Kabbaran dagowa, sannan ya sake Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bi ma'ana na bayansa suna amsawa kamar yadda ya yi na farko. Sai dai kamar yadda aka yi bayani, raka'an farko idan mutum ya duba zai ga kabbarori guda takwas har da kabbaran harama. Wasu malamai suka ce kabbarori bakwai har da kabbaran harama. A raka'a ta biyu kabbarori guda shida har da kabbaran dagowa, kabbarori guda biyar banda kabbaran dagowa. Kuma idan an yi kabbara ta farko ana iya ambaton Allah kafin a yi kabbara ta biyu, wannan babu laifi, saboda asalin da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara yadda da shi, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya fitar a cikin littafinsa na hadisi. Mun yi bayani a can baya. Saboda haka raka'a ta biyu ma abin da za a yi kenan. Kuma muna da jaddadawa lalle sai liman yayi sannan a yi a bayansa.
To bayan an gama wannan, liman zai karanta Fatiha, ya karanta sura, sannan ya yi ruku'a, ya yi sujada, sannan kuma ya ɗago daga sujada. Bayan ya ɗago daga sujada ya zauna ya yi tahiya, bayan ya yi tahiya sai ya yi sallama. Sai dai kuma akwai abin da yake da muhimmanci mu ambata a wajen karatun sallan nan. Idan liman ya karanta suratul Fatiha, to sai ya karanta a raka'a ta farko suratul Qaf, Qaf wal Qur'anil Majid. Sannan raka'a ta biyu idan ya karanta suratul Fatiha, to ana son ya karanta ainihin suratul Qamar, iktarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar, ya karanta wannan sura din idan da hali, saboda an samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana karantawa. Ko kuma raka'a ta farko ya karanta suratul Fatiha, sannan sai ya karanta sabbih isma rabbikal a'la. Ko a raka'a ta biyu idan ya karanta Fatiha ya karanta hal ataka hadisul gashiya, kamar da yadda dai ake karanta mana mafiya yawa wato a sallan juma'a. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yawan karanta waɗannan surori a sallan juma'a. In ya zo sallan juma'a, raka'a ta farko suratul Fatiha da ainihin suratul A'la, raka'a ta biyu suratul Fatiha da suratul Gashiya. To a sallan idi ma ana iya karanta wannan, sai dai daman suratul Fatiha da ainihin suratul Qaf, ko suratul Fatiha da suratul Qamar, ko suratul Fatiha da suratul A'la, ko suratul Fatiha da suratul Gashiya. Wannan dai saboda manzon Allah yana yawan yi ne. To ko da an karanta waɗansu surori ba waɗannan ba, babu laifi, kuma sallah ta yi. To bayan liman ya kammala da wannan, sai kuma ya karanta huɗuba, sai ya huɗuba wa mutane. Mafiya yawan malamai suna bayanin cewa wannan huɗuba guda ɗaya ce kawai, sai dai akwai bukatan a fassara da yaren da mutane suke ji domin su san menene aka faɗa a cikin huɗuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da yake raye, idan ya aiwatar da sallan idi na azumi, to yakan yi huɗuba bayan sallan idin azumi, ya yi wa'azi wa mutane. Abinda ake nufi da huɗuba, yabon Allah da godiya gare shi, da ambaton ayoyin Qur'ani, da ambaton hadisai, da karantar da mutane, da yin musu nasiha, da musu gargaɗi, ko ainihin kwaɗaitar da su, ko wani abu makamancin wannan. Wannan abin da ake kira huɗuba kenan. An karanta da Larabci, to kuma sai a zo a fasara wa mutane da yaren da suke ji, ko da Hausa, ko da Turanci, ko da wani yare wanda dai mutane za su fahimci sako-sako na abin da aka aiwatar. Wannan huɗuban nan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taba cewa inna naktubu faman sha'a, duk wanda ya ga dama, mu za mu yi huɗuba, duk wanda ya ga dama ya saurari huɗuba to falyajlis, wanda kuma ya ga dama falyasab, yana iya tafiya, ba lalle ne ya saurari huɗuban ba. Saboda haka sauraron huɗuban idil azumi ba dole ba ne. Sai dai kuma in ba za ka saurara ba, ka kama hanya ka tafi, banda surutu ka dami mutane, banda hayaniya, saboda waɗanda za su zauna a ƙyale su su saurara su fahimta. Kuma mutum ya zauna ya saurara din ya fi muhimmanci, saboda za a karantar da shi, mai yiwa a faɗi abin da bai taɓa sani ba, ko a faɗi abin da yake ya daɗe da mantawa a tunatar da shi, ko kuma a ainihin daidaita tunaninsa akan wani al'amari. Amma dai wanda ba zai zauna ba, ba ce masa dole ba. Saboda haka sai ya fita salun alun ba tare da hayaniya ba, ya ƙyale waɗanda za su saurari huɗuban idin azumi su saurara. Bayan an kammala huɗuba kuma shikenan mutane sai su dawo gidajensu, sai su saba wa hanyar da suka zo masallaci, ba ta wannan hanya ake so su koma ba. Saboda Jabir dan Abdullah, Allah shi kara yadda da shi, ya ce manzo Allah yana saba hanya, hanyar da ya tafi masallacin idi, to wajen dawowa yakan saba hanya sai ya biyo wata hanya daban. Saboda haka mutum sai ya canza hanya yayin da zai dawo gida. Kuma wannan babu laifi a taya juna murna cewa an zo ainihin an yi sallah. Saboda haka muna taya farin ciki, idukum mubarak wa ayyamukum sa'ida. Allah ya maimaita mana, Allah ya sake maimaita mana, Allah ya sanya albarka. Saboda me? Saboda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sun kasance suna taya junansu murna da ainihin wato idi. Saboda haka shi yasa aka ce wannan asari ya inganta, za mu yi amfani da wannan asari domin mu taya junanmu wato farin ciki da ainihin murna. An kammala wani aikin ibada, za a shiga wani sabon aikin ibada na musamman. Kuma babu laifi a kai ziyarce-ziyarce iri daban-daban, ko yara ne ko menene, a je gidajen dangi. Sai dai abin da ba a so shine roko da ainihin irin abin da ake kira wai yawon sallah, a je ana roko ana tara kuɗi. Wannan ba daidai ba ne, yakan koya wa yara mummunan ɗabi'a. Amma ziyara wannan yana da muhimmanci, ku sadar da zumuncin ku. Fala sai tum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum.
Saboda haka manzon Allah ya daɗa jaddada muhimmancin ainihin zumunci. Ya ce lalle wannan zumunci ɗin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ta, wato tana rataye da al'arshin Ubangiji. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa duk wanda ya sadar da ke zan sadar da shi, duk wanda ya yanke ki zan yanke da shi. Saboda haka zumunci yana da muhimmanci. Idan aka zo aka ce sallah an samu munasaba mai kyau, wato yara za su kai ziyara wajen gidajen yan uwansu su je su taya su murna, ko manya su kai ziyara, wannan babu laifi. Irin abubuwan da ake yi domin a gwada farin ciki, duk waɗannan babu laifi, tunda su yara da mata ma an ba su dama hatta wasanni wanda bai saba wa musulunci ba, kaɗe-kaɗen da bai saba wa musulunci ba, wake-waken da bai saba wa musulunci ba, suna iya yi. Kuma ko da matan za su tsaya suna kallo ko wani abu, wannan babu laifi, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a zamanin sa a ranar Idi mutanen Habasha sun zo masallacin sa suna wasa, wato na ainihin mayaka a cikin masallaci. Manzo Allah ya bar Nana Aisha tana kallo, don ya tambaye ta tana sha'awa ne, ta ce eh. Saboda haka sai ta tsaya a bayan manzon Allah tana kallo har ta gaji, ita da kanta ta koma. To wannan ya gwada in dai har babu saba wa shari'a, wannan babu laifi. Amma yadda mutane suke zuwa wajajen shaƙatawa ko suke zuwa bayan gari suke iskanci, suna shaye-shaye, suna sabon Allah subhanahu wa ta'ala, ko a cikin gari kaga an taru a tsakiyar gari ana shiga wanda yake ba na musulunci ba, maza da mata, ana gwada tsiraici, ana waɗansu abubuwan da ba su dace ba, wannan musulunci bai yarda da waɗannan ba. Wannan a ranar sallah da ranar da ba na sallah ba, musulunci bai yarda da wannan ba. Saboda haka wannan babu laifi a aiwatar da waɗannan. Sannan kuma lallai haramun ne azumi a ranar sallan azumi. Inda ya tabbata an ga wata ranar sallan azumi, wato haramun ne ai duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ba a azumi a washi gari da washi gari, domin saboda ranaku ne na ainihin farin ciki. Amma idan ya kasance an yi sallah yau, washi gari ranar Litinin ne ya zama ranar Litinin, to mutum ya saba azumin nafila, wannan yana iya yi. Amma da zai bari ya bari sai wani Litinin din ya fi muhimmanci, domin saboda me? Ranar sallan azumi da washi gari da washi gari ya kasance ranaku ne na farin ciki, na idi, na annashuwa, wato mutane su ajiye azumin nafila, sai bayan sun dan huta kuma sai su yi azumin kwanaki 6 na Shawwal. Don manzon Allah ya ce man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwala, duk wanda ya azumin watan Ramadana sa'an nan sai ya zo ya kwanaki 6 a watan Shawwal a jere ko daban-daban, to lalle wannan kamar yayi azumin shekara guda ne. Saboda me? Saboda wal hasanatu bi ashri amsalha. Idan yayi azumin watan Ramalana kwanaki 29 ko 30, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada tamkar yayi azumin watanni 10. Idan yayi na kwanaki 6, Allah zai ba shi lada tamkar yayi azumi na watanni 2. Kaga shekara guda ya tashi kenan cikin garaɓasa, mutum ya ci bulus. To idan an yi ƙoƙari an kiyaye wannan, to zai kasance, wato za a kasance ana tafiya a bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ana tafiya bisa tsari kenan. Wannan shine yadda ake sallan idin azumi da abubuwan da ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye da kuma abubuwan da suke biyo bayansa, kamar yadda shari'a ta yi bayani. Kuma muna fata wannan bayani ɗin mutane za su amfana da shi ƙwarai da gaske. Saboda haka sai darasinmu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.